Ce innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal kitabi wal huda, sai ce me? Min ba'di ma bayyanahu lin-nasi me fil kitabi, sai Allah ce me? Ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul
Sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. ‘Yan uwa masu bibiyan mu, ina yi muku sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan takaitaccen saƙo ne zuwa ga ƙungiyar Hizba kenan ta jihar Kano, ƙarƙashin jagorancin kwamandanta Malam Aminu Daurawa, da majalisar ƙoli ta malaman jihar Kano, da ƙungiyar Izala gaba ɗaya, akan sha'anin wannan mutumi wanda ake ganin sa a matsayin malami, Adam, wanda aka fi sani da Mai Gemu a Maƙogwaro. Saƙo ne wannan daga ɗalibi na ilimi wanda yake so a ɗau mataki akan abubuwan da suke faruwa. Duk wanda ya saurari wannan a taƙaitaccen bidiyo da muka sa zai ji yadda wannan mutumin yake yi wa Alƙur'ani hawan ƙawara, wanda kuma yana amsa sunansa ne a matsayinsa na malami, wato duk inda ya je kallonsa ake yi malamin addini, jagora, mai da'awa. Amma aya ta Alƙur'ani wadda take kowa yana iya karanta ta, wadda take Suratul Baƙara, kamar yadda kuka ji, baya iya janyo ta daidai. Har sau biyu ya karanta gun kuma da kuskure, bai gane ya yi kuskure ba. Innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullah. A makarantunsu na zamani yanzu ana faro karatu ne ta Baƙara, wanda mafi ƙananun ma ɗalibai za ka ga sun iya waɗannan ayoyin, sun san su. Abin kunya ne ƙwarai da gaske a ce malami a Kano baya iya janyo ayar Alƙur'ani daidai, balle a yi maganar jan nassi na hadisi ko jan nassi na Larabci. Bayan wannan, idan muka saurari wannan bidiyon, za mu ƙara jin yadda wannan mutumin ya ƙara yi, wanda haka yana tabbatar da cewa ba kuskure ba ne ba, jahilci ne, yana buƙatar ya ƙara komawa makaranta ne.
Kullum zaka ce tabbat yada me abi lahabin wa tabba.
A Suratul Haɗabi ce tabbat yada abi lahabin wa tab, amma duk wanda ya saurara zai ji yadda wato ainihin ya ɓata ayan nan ɓatawa ta ban mamaki, wanda ko ƙaramin yaro za ka ji ya iya karanta tabbat yada abi lahabin wa tab, amma ka ji yadda ya karanta ta, ya yi wa ta'un tashdidi, sannan ya kawo ma'arifa ya sa. Ban san wace ruwaya ba ce ba wannan, ban san a ina ya samo ta ba, amma dai abin da ya bayyana ga dukkan ɗaliban ilimi da malamai a ruwayoyin da muke yi a arewa na Hafsu da Warshu, wannan wato ainihin kuskure ne a fili. Kowa ya san cewa kuskure ne ya yi, amma ba za a iya gyarawa ba saboda ƙungiyanci da ɓangaranci. Ba za a yi wa addinin Musulunci wato gatan bambancewa mutane ko kawo wa mutane waɗanda za su jagorance su a addinance ba, wanda wannan abin kunya ne ƙwarai da gaske. Sannan abin da yake tabbatar ma da cewa mutumin nan ba wai kuskure yake yi ba, jahilci ne kawai, shine aya wadda take mashhuriya, kowa yana iya karanta ta, ta inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ta daidai.
أيها الإخوة الكرام، إن الله وملائكته يصلون على النبي.
To mafi girman abin takaicin shine yadda wannan jahilcin nasa ya kai har yana iya yin abin da zai zamo ya taɓa janabi na Allah Subhanahu wa ta'ala, garin ƙoƙarin ya ɗora wa wato ainihin musulmai kafirci kai tsaye, sai ya tafi ya ɗora wa Allah, wanda shi ma jahilci ne da rashin karanta Alƙur'ani ya sa ya yi wannan, wanda ya yaɗu, kowa ya ji shi, amma duk da haka za mu kunna saboda ta yiwu su ba su ji ba, yanzu su ji.
وإذا كان الله تعالى قد قال لقد كفر الله الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم، فكيف بمن Inna Allah huwal kufr.
Wannan fa aya ce da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masihu ibn Maryam ko inna Allaha salisu salasa. Amma ka dubi yadda maimakon ya ɗora su wanda suka yi aikin, sai ya ɗora wa Allah kai tsaye, ya ce laqad kafara Allahu wal iyazu billah. To wannan abun kunya ne ƙwarai da gaske ga jihar mu ta Kano, jiha wadda aka santa da addini, aka santa da tarin malamai, a ce ana samun irin wannan ɓarakar. Ya kamata a aje ƙungiyanci da ɓangaranci a gyara wannan abun. Ina magana ne a matsayina na ɗalibin ilimi, ɗalibin addinin Musulunci, ba wai a ɗan ɗariƙa ba. Ya kamata a gyara wannan matsalar. Bai kamata a ce wannan ne zai koya wa mutane tsarki, ya koya wa mutane sallah, ya koya wa mutane hajji da sauransu ba. Mafi girman abin takaicin a ce wannan yana daga cikin rigar da gwamnatin Kano ta ɗauka ta tafi da shi hajji don ya koya wa mutane ibadar hajji. Ta yaya wannan zai iya yin hajjin kansa ma balle ya koya wasu? Ba dole a samu matsala ba ya ɓata mutane hajjinsu? Amma saboda ƙungiyanci an ƙi ɗaukan mataki akan wannan abun, wanda ya bayyana ga kowa cewa tammin jahili ne ba na wasa ba, ko an rubuta mai abu baya iya karantawa daidai. Babban ma'auni na farko da ake fara dubawa a gane cewa mutum ya cika ma ya zama ɗalibin ilimi, ba ma ya zama malami ba, shine a ji yadda yake karanta Ƙur'ani. Ba yadda za a yi ba ka iya karanta Ƙur'ani daidai ka dinga ƙirga kanka a cikin ɗaliban ilimi, ɗaliban ilimi masu ‘yanci. Sannan abu na biyu da ake dubawa shine a janyo nassin Larabci daidai. In ba ka janyo nassin Larabci daidai, ko ƙaramin ɗalibin ilimi bai kamata a ƙirga ka a cikinsu ba. Wanda za mu ga wannan ba ma wai maganar ya janyo nassi daidai ba ko ya ɓata nahawu, duk shi bai ma kai nan ba, tunda wannan ba zai ma lissafu ba, kowa ya ga yadda yake yi. To amma mafi abin takaici shine haɗa baƙi ma baya iya yi, haɗa baƙi da wasali ya haɗa ya faɗa baya iya yi. Mu ji yadda yake haɗa wannan.
Fantasabtu lahu, sai na jingina zuwa gare shi na gaya masa nasabata.
Dan Allah mu ji wannan, ko ƙaramin ɗalibin ilimi ya kamata a ce ya iya haɗa baƙi da wasali, amma a ce ba ka iya haɗa baƙi da wasali, balle a zo maganar ba wasali, ba ka iya jan Alƙur'ani, kuma a ce kai ne wanda za ka yi jagoranci a addini. Wannan ya kamata waɗannan mutanen da muka janyo hankalinsu da sauran dukkan musulmi su ɗauki mataki akan wannan. Waɗanda suka yi ƙoƙarin bibiyar wannan saboda tsarkake addinin Musulunci daga ruɓaɓɓun malamai da za su sa mutane su dinga bauta wa Allah a bisa kuskure. Allah ya saka.